DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkamu da saduwa a cikin shirin na wannan lokaci wanda ke tattaunawa game da batutuwa daban-daban. Suleiman Babayo ke muku sallama. A wannan karan za mu duba taron tattalin arziki da aka gudanar a birnin Davos na ƙasar Switzerland. Wannan taro na gudana duk shekara inda ke haɗa shugabannin siyasa na duniya da kuma shugabanni masu tafiyar da tattalin arziki daga ɓangaren masu tafiyarwa a ɓangaren gwamnati da kuma masu masana'antu masu zaman kansu game da ɗaukacin 'yan kasuwa. Taron na bana ya ɗauki hankali musamman saboda shugaba Donald Trump na Amurka ya jagoranci tawaga mai ƙarfi mai kuma yawan jama'a da ta halarci wannan taro. Kana a wajen wannan taro abubuwa da dama sun faru kama daga ɓangaren diflomasiya, tattalin arziki da tsaro. Shin menene haka yake nufi? Bisa haka muka tuntuɓi masana daga ɓangarori daban-daban. Muna tare da Dr. Musa Adamu Wunti, masanin harkokin siyasa da ke Jami'ar Jihar Bauchi a Najeriya. Akwai kuma Farfesa Muhammad Muntaka Usman, masani kan tattalin arziki da ke koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Muna kuma tare da Dr. Kabir Dasuki, mataimakin shugaban masu ƙanana da matsakaitan masana'antu na Najeriya. Kana muna ci gaba da neman Farfesa Lawan Jafar Tahir, masanin tarihi, mai nazari kan harkokin tsaro da ke Jami'ar Jihar Yobe. A ɗakin magana kuma muna tare da Musa Tijjani Ahmed. Zan fara da kai Dr. Musa Adamu Wunti, ganin cewa wannan taro na tattalin arziki ne, amma bana siyasa ya shiga gadan-gadan saboda saɓanin da shugaban Amurka Donald Trump yake da shi da shugabanni da yawa na ƙasashen yammacin duniya da suka saba tafiya a ɓangare ɗaya da Amurka. Wannan ya saka an fuskanci takun saƙa na siyasa. Ganin cewa wannan taro ko da yaushe ana duba hanyoyi ne da za a bunƙasa tattalin arziki a ƙara inganta harkokin masana'antu, wani tasiri siyasa zai yi wajen ci gaba ko kuma ma ya daƙile abin da ake buƙata in aka duba yadda siyasa ya shiga batun wannan taro na wannan musamman na wannan shekara?
To dama shi siyasan ƙasa da ƙasa duk yanda mutum zai duba ya san ana yi ne domin a samar da zaman lafiya a duniya, a bunƙasa tattalin arziki, sa'annan kuma samar da misali tsaro ga ƙasashe. So gaskiyar lamari abin da ya sa bana misali za a ce sauyi aka samu a cikin taron yana da alaƙa da shi ra'ayi na ƙasar Amurka wanda shi shugaba Trump yake nuna kaman cewa yana so ya yi abin da ya ga dama, ko da abin da zai yi nan zai iya cutar da wasu ƙasashe, musamman wanda suke haɗaka a tafiya irin na tsaro, kamar wanda muka sani akwai ƙungiyar NATO wanda Amerika da sauran ƙasashe na ƙasashen yamma suna yin abubuwa kusan iri ɗaya, ko da yaƙi ba sukan haɗu a ƙarƙashin lema guda su yi wannan yaƙi ɗin. In aka duba za a ga abin da ya faru a Libya da kuma sauran ƙasashe misali wanda Amerika take yin siyasa irin na kama karya a irin fassara na nan take. So bana abin ya zo ne da kuma rikicin cikin gida. An nace rikicin cikin gida, ma'ana manya-manyan ƙasashe na duniya sun samu mabambantan ra'ayi, wanda duk wanda yake bibiyan majalisar tarayya na kamar misali in ka ɗauki ƙasar Ingila, ka ɗauki ƙasar Canada, za ka ga cewa suna iya nuna baƙin cikinsu, suna iya kiran shugaban ƙasar Amerika da dukkan irin suna wanda ba sabon ba irin siyasa na manyan ƙasashe. Wannan kuma yana da alaƙa ne da wannan sansani da shi Trump ya nuna cewa yana so ya kwata da ƙarfi daga hannun ƙasashe misali, wanda a 1951 an riga da an ɗauki mataki kuma an mai da ita cikin yanda tsarin wannan yarjejeniya ya ɗauka, amma kuma yanzu yana so ya fito da wani abu wanda kowa ya sani rikicin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine yana da alaƙa da yanki wanda yanzu ake fama. So kuma a bincike da tattalin arziki, kaga irin taron da za a yi, shi Trump na nuna cewa mallakan wannan tsibiri na Greenland yana da alaƙa da ƙarfin tattalin Ƙasar Amerika. Kuma wanda ya bibiyi cututtukan shugaban ƙasar Amerika zai iya gane cewa ƙasar Amerika tana so ta nuna cewa ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki, sa'an nan dole a biye mata ko ana so ko ba a so. Shi salonsa kenan, ba tare da yadda muka saba gani za a yi haɗaka a yi abu tarayya ba. Shi ya zo ya fito daban, ya nuna cewa ra'ayinsa yana da alaƙa da ra'ayi irin na abin da ƙasan yamma suka yi wa ƙasashen duniya, ma'ana mulkin mallaka, wanda kuma zamanin mulkin mallaka ya shuɗe. Ya kamata a ce duk abin da za a yi, kamar yadda ake haɗuwa a wuraren zama daban-daban irin na kamar Majalisar Ɗinkin Duniya da irin wannan zama na tattalin arzikin, akan zo ne a duba menene ci gaba. Saboda kin kaga ana iya zama a tattauna abin da kamar manhaja na AI, wanda ɗazu ga an yi hira da shugaban IMF da shugaban World Trade Organization, ma'ana Ngozi Okonjo, da sauran shugabanni, ana nuna wani irin kamar tagomashi ko ci gaba aka samu a dalilin wannan misali manhaja na AI.
To mun gode Dr. Musa Adamu Wunti. Farfesa Muhammad Muntaka Usman, idan na zo gare ka, idan aka duba wato tasirin tattalin arziki musamman shine ya ba ma ƙasashen yammacin duniya ƙarfi, aka duba irin wannan taruka da yadda siyasa ke ci gaba da shiga.
To dama shi wannan taro na Davos an assasa shi ne saboda a samu inda masu 'yan siyasa, masu mulki da kuma 'yan kasuwa su zo su zanna a wani wuri su tattauna akan yadda za a ciyar da tattalin arziki gaba. To ko da yaushe dama akwai siyasa a ciki. Ita wannan siyasa dama zai kasance akan yadda ake ƙirƙiro kayayyaki da yadda ake saida su da yadda ake shiga kasuwanni a tsakanin ƙasashe da dama da kuma masu yin kayayyaki. To wannan shekarar ya zo da wani salo daban. Salon da ya zo da shi ya ma kere duk magana tattalin arzikin da ake so a yi, saboda magana da shi shugaban ƙasar Amerika ya nuna cewa duk abin da gaban kansa kawai yake yi, baya bin wasu ka'idoji na da aka gindaya na tahiyar da tattalin arziki na duniya da aka sani, kamar yadda ake cewa hukumar tara kuɗaɗe ta duniya da babban bankin duniya da sauran wa'annan masana'antu da kuma ma'aikatu yadda suke tsara tahiyar da tattalin arziki. To shi ya zo ya nuna cewa shi wannan bai dame shi ba, yana ma iya sa ya kwaci ƙasa ma ya yi. To wannan ya sa Canada, shi shugaban ƙasar Canada ya mai da martani, kakkausan martani wanda ya canza alƙiblar taron gaba ɗaya.
Firaminista Mark Carney kenan na Canada, wannan martanin da ya mayar.
Yawa, wannan mayar da nin da mayar shi ya sa duk ya canza alƙiblar tattalin arzikin da kuma tattaunawa da ake da maganar tattalin arzikin. Abin da ya nuna cewa kowa zai yi ta kansa. In America tana ganin za ta iya yi ci gaba ita kadai, to kowa ma zai iya. To wannan ya sa taron ya samu wani irin bambanci ba kamar na sauran shekaru ba. So sannan idan muka dawo ga ƙasashen Afirka da kuma ƙasashe masu tasowa, su dama sukan je wannan taron ne su gani ko za su iya samun mutanen da za su zo su zuba jari a ƙasashensu. To abin da yake faruwa yanzu ya nuna cewa ma wannan ɗin da suka je nema ɗin da wuya ta samu, saboda an ce in manyan giwaye suna rigima ba a jin magana ɓera a ciki. To duk ko zuwan da suka yi yanzu gashi dai sun yi ɗan abubuwa da cewa yadda za su kira masu zuba tattalin arziki, amma saboda yadda tattalin arzikin Afirka ɗin yake da kuma ƙasashen da suka je suna neman masu zuba jarin, Nake ganin wannan kama zai ɗan yoya.
To mun gode, Farfesa Muhammad Muntaka Usman. Yanzu an shaida mun muna tare da Farfesa Tukur Abdulkadir, shi aka samu masanin siyasa ne shi ma da tsaro. Kana ji mu, Farfesa Tukur Abdulkadir?
Eh, ina jin ku, ina jin ku.
Idan aka duba taron Davos ɗin nan, ɗaya daga cikin abin da ya ɗauki hankali batun tsaro na gaba-gaba da ya ɗauki hankali, musamman tun farko ikirarin da gwamnatin Amurka ta yi na iya karɓan wato yankin Greenland da ƙarfi daga hannun Denmark, abinda ƙasashen Turai suka nuna adawa. Shin irin wannan takun saƙa musamman a ɓangaren tsaro me yake nunawa musamman a ƙasashe irin namu masu tasowa, ganin cewa na ɗaya daga cikin abin da ya ɗauki hankali kafin dai a samu ƙwarya-ƙwaryar sulhu a wajen wannan taro?
Wannan kusan Kukan Kurciya ne ma ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasashe na Afirka irin Najeriya, wanda har yanzu bata farka daga sanin yadda siyasar duniya take da kuma yadda ƙalubalen diplomasiya yake a ƙarni na 21 ba. Saboda haka tun farko ma wannan taro, dama kuma duk taro da aka ce manyan ƙasashen Turai ne da Amurka ta Arewa suke kai, to ba wani abu da zai kasance na wanzuwar ci gaban Afirka ko Asiya ko kuma Latin Amurka, domin gaskiya ba shi ne muradun da manyan ƙasashen yammacin Turai suka sa, musamman Amurka ba. Tun farko kada mu manta sun wannan taro na Davos ya hana ƙasar Iran halatta. Ƙasa ce da ƙasashen ƙasar Amurka da Isra'ila da yammacin Turai suka ɗora ƙiyayya a kanta, kaga sun hana. Jiya kuma Zelensky ya buɗe baki ya yi furuci wanda ya saba matsari na diplomasiya, inda yake ce ma Amurka ya kamata tashi tsaye ta a san abin da za ta yi akan ƙasar Iran. Kaga dama yana zargi a baya cewa ƙasar Iran tana ba ma ƙasar Rasha, tana sayar mata da makamai na waɗannan wanda ba sa ɗauke da matuƙa, su drones ɗin nan. To wannan zargi da ya yi, daga ƙarshe duniya dai ta san gaskiyan al'amarin. Wasu sun amince da cewa an riƙa sayarwa, wasu ma sun fahimci cewa yanzu Rasha take amfani da fasahar take kera nata. Amma ya buɗe baki ya yi kira ga a faɗa ma wata ƙasa mai cin gashin kanta a kai mata hari. Shi kuma yana kira ga ƙasashen Turai su yi hauka su faɗa su afka ma 'yar uwarsu ta Turai su yaƙe ta don yaƙin duniya na uku ya tashi. Saboda haka shi kanshi ɗan dagajin diplomasiyan Donald Trump, wanda shi diplomasiyya ta duniya shi ɗan dagajinta ne, bai yarda da yarjejeniya na duniya ba, bai yarda da dokokin duniya ba, bai yarda da kuma yarjejeniya duk wasu abin da ƙasashe suka gina akai bai yarda ba. Shi yana taka tsantsan, amma a jiya furucin da Zelensky ya yi da kuma tsoron da yammacin Turai suke nunawa da kuma kiran da suke na buƙatuwar lallai Turai ta tashi tsaye wajen gina nasu runduna ta musamman, ba ma ƙarƙashin inuwar rundunar tsaro ta NATO ba ko ƙungiyar tsaro ta NATO ba. To wannan duk alamu ne da ke nuna cewa lallai akwai matsala, kuma duk wani abu da ake jin tasiri da wannan zai iya ka haifarwa a ɓangaren siyasa. To tunda ana magana ma dai ginshiƙin abin tattalin arziki ne, amma a siyasance kowa ya san cewa babu yadda za a yi a halin da ake ciki yanzu a ce ƙasashe masu tasowa, musamman Najeriya. Jiya nake kallo a labarai, shugabannin tsaro na Najeriya mai ƙarƙashin mai ba mu shugaban ƙasa shawara harkar tsaro yana tare da mataimakiyar harkokin tsaro ta mai lura da Afirka ta Amurka sun zo. Ana maganganu duk wanda ya ga ƙasa kamar Najeriya, mutane sama da miliyan 200 da wajen 40 aka gaya mana, amma a ce wai tana miƙa ƙoƙon bara ma ƙasar Amurka kilomita dubbai su ne take so ta zo ta kare su, alhali kowa ya san Amurka bata wanzar da zaman lafiya a Iraki ba, bata wanzar da zaman lafiya a Syria, ballantana Afghanistan da sauransu ba, da kuma bala'in da aka afka Afirka wajen ruguza ƙasar Libya ba. Wai amma a ce wai har yau wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka suna miƙa ƙoƙon baransu, ko sun mai da kansu 'yan amshin shata ne, ko kuma sun ruɗe ne, sun rasa hanyoyin da za su bi, ko ba a shirye suke da su bi hanyoyin da ya kamata. To duka waɗannan abubuwa ne da ke nuni cewa siyasar duniya a yau kusan Afirka tasirin ta ragagge ne, musamman ƙasashe irin Najeriya. Ƙasashen da suke da tasiri a Afirka a yau, sun bakin cikin babu irin Najeriya. Akwai wanda har yau ana ɗasawa da su, amma dai Najeriya har yau yanayin da ake take ciki a yau ya nuna cewa taron Davos ma tasirin shi ragagge ne ga Najeriya, tunda ƙasashen Afirka kansu gaba ɗayansu tasirin su ragagge, ballantana kuma wata ƙasa Najeriya a yau wanda kullum mutuncin ta ƙara raguwa yake yi, ba don wani abu ba saboda irin yadda ake tsarin diplomasiya riƙon sakainar kashi da kuma irin abun da Da kuma yadda ake nuna kusan gazawa da nuna mutuwar zuciya a alaƙar Najeriya da wasu manyan ƙasashe.
Mun gode, Farfesa Tukur Abdulkadir.
Ba damuwa.
Farfesa Muhammad Muntaka Usman, idan na dawo gare ka, batun tattalin arziki dole sai da shi kafin a ce ƙasashe sun motsa. Idan kuma aka duba wannan yanayi da ake ciki da bayanan da duka aka yi zuwa yanzu, a taƙaice me ya kamata a ce ƙasashenmu sun yi domin su ci gajiyar wannan taro?
Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi, ko da yake dama tun filazan mun ce irin wa'annan tarukan baya wani tasiri akan tattalin arzikin ƙasashenmu kamar ma ita Najeriya, saboda yawancin abin da za su je su faɗi a can, yawancin embassy ɗinsu da ke Najeriya sun gaya musu. Saboda haka shi kuma zuba jari yana alaƙa ne da yadda ƙasan take zaune lafiya. Don sai tana zaune lafiya wanda zai zuba jari ya zo zuba ya yi kasuwanci ya samu abin da zai samu ya ɗauka ya koma inda ya fito. To saboda harkar tsaron ta taɓarɓare kuma labarukan duk wannan an riga an san me yake faruwa. To saboda haka da wuya a samu wani abu da zai haifafa ɗa mai ido. Abin da suka yi wannan zuwan da suka yi a Najeriya, sun buɗe wani gida da ake ce ma Nigeria House. To wannan Nigeria House ɗin sun kasa shi ɗakuna-ɗakuna, cewa duk wasu masu zuba jari akwai ɓangaren ma'adanai, akwai ɓangaren kasuwanci, akwai ɓangaren kayayyaki na ƙere-ƙere da ƙirƙirar fasaha. So wannan ɗakunan sun nuna yadda abin da suke da shi a Najeriya, yadda mai zuba jari a kowane wannan fannin zai iya zuwa ya ga abin da yake so ya yi. To wannan wata salo ne suka kirkiro da shi wannan shekarar. To amma duk da haka shi maganar tattalin arziki ya wuce jiya ka je ka yi wani kwaskwarima ka shafa hoda a ce komi na tafiya daidai. Dole wanda zai zuba jarin nan sai ya san menene ƙasar, kuma ya ma riga ya sani saboda suna da embassy ɗinsu a Najeriya wanda zai gaya masu duk abin da yake faruwa a ƙasar. Saboda haka ina ga dai wannan dai kamar yadda kowace shekara muke cewa taron shan shayi ne.
Mun gode, Farfesa Muhammad Muntaka Usman. Musa Tijjani Ahmed, idan na dawo gare ka, wani abu ne yake ba wa ƙasashe mu kamar a ce rashin yin zimma na cewa sun san cewa idan ka zauna ka tabbatar da tsaro a ƙasar ka, ka gyara harkoki, mutane da kansu za su zo su zuba jari, dole sai ka yi wani aikin kafin a zo a zuba maka jari? Kamar me yake hanawa a zauna a yi aikin da ya dace kake gani?
To, abubuwa ne kamar da dama waɗanda suke haifar da cikas ko kuma tasgaro dangane da ci gaba kan al'amuran musamman tsaro da ka yi bayani akai a ƙasashen mu na nahiyar Afirka. Duk da cewa wasu ƙasashen suna ɗan yin abin a zo a gani, amma dai ƙasashe waɗanda ake kiransu manyan ƙasashen Afirka irin su tarayyar Najeriya, irin su Afirka ta Kudu, irin su ƙasar Masar, za ga ƙasashe ne waɗanda dukkaninsu suna fama da matsaloli na tsaro. Idan ka ɗauki Najeriya, kamar da Farfesa ya bayani a kai, a baya-bayan nan kusan ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta kenan kusan shekaru 15 ko sama da haka kawo yanzu. Har yanzu Najeriya ta kasa farkawa daga bacci. Har yanzu Najeriya tana tunanin wata ƙasa kamar irin su Amurka, su Faransa, su Birtaniya su kawo mata ɗauki dangane da al'amuran da suka shafi matsalolinta na cikin gida. Ta manta da ƙasashe waɗanda suke gewaye da ita, musamman waɗanda suke cikin ƙungiyar ECOWAS. Wasu ma za ga Najeriya ta raba gari da su, musamman waɗanda suka balle a baya-bayan nan irin su jamhuriyar Nijar, ƙasar Burkina Faso da Mali da suka kafa ƙawancen tsaro da ci gaba da tattalin arziki da suka yi wa lakabi da AES. Wannan ƙalubale ne babba. Idan ka ɗauke wannan kuma akwai matsalar kamar shugabanci da rashin jagoranci A ƙasashe, galibi ƙasashen Afirka. Ya faru kwanan nan a ƙasar Uganda. Mun ga yanayin yadda aka yi zaɓe, mun ga yanayin yadda aka yi amfani da ƙarfi da ƙarfa-ƙarfa da takalmin ƙarfe aka murƙushe 'yan adawa. Kai hatta ma shi wanda ya zo kamar na biyu kenan, wanda ake kira Bobi Wine, ana zancen ma an haramta masa tsayawa takara har abada a ƙasar Uganda. To waɗannan suna ɗaya daga cikin ƙalubale da nahiyar ke fuskanta dangane da al'amuran da suka shafi tsaro. To idan aka ci gaba da kai mutane bango, mutane za su ɗauki mataki musamman dangane da kamar me zan iya kira a turance, kamar za su iya ɗaukar mataki na haifar da rudani da kan al'amuran da suka shafi tsaro da makamantansu. Sannan kuma uwa uba akwai batun cin hanci da rashawa, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifarwa da Afirka koma baya. Mun ga ta yanayin yadda aka ba da biliyoyin daloli kan kwangilar makamai da sauransu a ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka. Duk akwai su a tarihi. An ba da kwangila amma an yi wakaci waƙa tashi, an yi wadaƙa da dukiyar talaka. Makaman da ya kamata a siyo da su, sojojin da ya kamata a horas, an kasa yi, wanda ya kai ga ƙananan mutane waɗanda ba su kai su riƙe muggan makamai ba suke kashe manya-manyan janar-janar a ƙasashen nahiyar Afirka, musamman Najeriya, musamman DRC, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Mun ga yanayin yadda ake taba ta kashi tsakanin su, wanda dukkanin waɗannan matsaloli waɗanda suke da alaƙa da shugabanci, rashin shugabanci mai kyau a nahiyar, da cin hanci da rashawa, da rashin manufa a siyasa, da su suke haifar da koma baya wajen ta yanayin yadda Afirka za ta tsaya da kafafunta wajen tabbatar da tsaro a nahiyar. Shugabanni irin su Kwame Nkrumah, irin su Blaise Compaoré a wancan jamhuriyar sun yi ta yunkuri, su Tafawa Balewa, su Sardauna, an yi ta yunkuri wajen ganin yadda Afirka za ta dunkule, amma tafiya dai kawo yanzu al'amura ga baki ɗaya sun dagule a nahiyar. To nahiyar dai dole ne sai an, kamar yadda Farfesa ya magana, dole ne dai Afirka dai sai ta dawo ta tsaya da kafafunta, ta sake tunani dangane da al'amuran da suka shafi diplomasiyarta, musamman diplomasiyar cikin gida, kafin ta fita waje wajen manyan ƙasashen nan. Ƙasashen nan abubuwan da ke gabansu shine ta yanayin yadda za su mamaye duniya, ta yanayin yadda za su yi kaka gida. Amurka na ƙoƙarin mallakar Greenland da ƙarfin tsiya kamar da suka yi a baya a Alaska, suka mallaki Alaska, suka sai Alaska da kuɗi. China tana ƙoƙarin mallakar yankin Taiwan. Rasha gashi nan yadda abubuwa da suke faruwa a Ukraine. Za ga dai waɗannan ba ma ta Afirka suke ba, ta yanayin yadda za su faɗaɗa madafin ikonsu a wasu yankuna na duniya.
A gurguje, Dr. Musa Adamu Wunti, idan na zo gare ka, ya zuwa yanzu Najeriya ta wuce shekaru 25 da dawowa tsarin demokuraɗiyya, aka duba harkokinta na siyasa zuwa yanzu akwai alamun cewa an ɗauki hanyar gyara yadda ake ƙoƙarin daidaita lamuran harkokin siyasa da za su taimaka wa mutane a cikin ƙasar. Idan aka duba yanayin zuwa yanzu da halartar taruka da shugabannin Najeriya ke ci gaba da yi da ma ɗaukin da suke cewa ƙasashe na kawo musu.
To shi dama siyasan ƙasa da ƙasa fa, kowace ƙasa kamar Najeriya dole sai ta inganta tattalin arzikinta, ta kuma inganta misali tsaron ƙasa, ta kuma yi abin da zai birge wasu ƙasashe. In na ce birgewa, ma'ana wata ƙasa ta ji tana sha'awar shigowa ƙasar mu Najeriya saboda muna da abin da za mu gabatar da shi a kasuwan duniya. In ka duba ɓangaren ma'adinai, muna da abubuwa da yawa. In ka duba ɓangaren mutane ƙwararru, muna da shi. To amma babban matsalar Najeriya a halin yanzu shine yadda gwamnatin Najeriya kanta take fama da taɓarɓarewan tsaro, wanda ba yadda za a yi masu son kawo hannun jari cikin ƙasar Najeriya su ji sha'awan zuwa ƙasar Najeriya da fargaba da kuma tsoron abin da ba su san kansa ba. Misali, su zo su sa dukiyansu, daga ƙarshe ya zamto ko ana ɗauki ɗaiɗai wa ma'aikatansu ko kuma su kansu kasuwan nasu ya ruguje. Gaskiya babban ƙalubalen Najeriya shine gwamnatin Najeriya ta koma cikin gida, abin da ake kira ma'ana ta lura da al'amarin a tattalin arzikin Najeriya na cikin gida. In har hakan ya faru, saboda muna da abin da dole duk mai son ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasansa, akwai abin da ake yi.
A tattalin arziki na ƙasa da ƙasa, ko abin da ake kira a siyasan ƙasa da ƙasa ta ɓangaren tattalin arziki, za su ga cewa suna buƙatan ma'adinai ko suna buƙatan wani sinadari na albarkacin ƙasa. To amma duk wannan fa ba yiwuwa zai ba matukan cewa muna da laluran tsaro. To babban abin da gwamnatin ƙasa ya kamata ta yi shine ta inganta tsaron nan, shine babba. Ba yanda da a yi 'yan ƙasa suna cikin fargaba da ɗimuwa da tsadar rayuwa da ƙuncin rayuwa, a ce kuma wai har suna tunanin ta ina da su bi ta su bunƙasa tattalin arzikinsu. Ko Trump da kaga yake yin abubuwan da yake a duniya yanzu, so yake yi ya birge ƙasansa, ya birge 'yan ƙasansa, kuma ya yi dukkan abin da zai ya bunƙasa tattalin arzikin Amerika, ya mai da Amerika turbanta na misali ƙasa wanda ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. So kowane ƙasa kan lissafa, kamar yanzu ka duba ƙasar China, ai sun yi zarra, kuma ƙasar China suna ko'ina, suna da tsare-tsare da yake nuna ƙarfin arziki na ƙasar China, kuma yana nuna sun isa, kuma da ga mutane suna sha'awar mu'amala na kasuwa da su, musamman ƙasashen mu na Afirka. In ka duba Najeriya, dan iya ce maka kusan komi na Najeriya inda ya shafi tattalin arziki ko ya shafi abin da ake kira zuba jari, za ka ga cewa ƙasar China ta yi zarra, ta ɗan fi wasu ƙasashen.
Masu sauraro, gaba ɗaya da haka shirin ya kawo ƙarshe. A madadin Dr. Musa Adamu Wunti da ke koyarwa a ɓangaren siyasa a Jami'ar Jihar Bauchi, da Farfesa Muhammad Muntaka Usman, masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin harkokin siyasa, da sauran malamai kuma da muka dinga cin karo game da matsalolin da muka samu a layi, sai Musa Tijjani Ahmed. A madadin ku duka da sauran abokan aiki, Suleiman Babayo ke cewa a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.